أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا صراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu saurare mu, muna yi maku barka da wannan rana, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatu mu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu, Allah Ubangiji ka yi mana. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraron mu, abin da muka zo maku da shi a wannan rana shine sirrin jalabi na samun kuɗi kullum da yardan Allah. Sirrin jalabi na samun kuɗi kullum da yardan Allah. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, idan ya kasance ko kin kasance kina yin wannan, ana yin wannan addu'ar kullum har ka dawama da shi, insha Allahu tabaraka wa ta'ala, har tsohon rayuwar mutum, mutum ba sai ya rasa ba. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, a koda yaushe zai kasance kana cikin rufin asirin Allah. A riƙe wannan sirrin. Idan zaka dawama kana yin wannan sirrin, yana da kyau sosai. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayanin wannan sirri mai albarka, ina waɗanda suke sha'awar karatun falaki, ga dama ya samu, domin Mai Nasara School of Astrology suna so su diba sababbin ɗalibai a makarantar nasu, wato a ilimin falaki na farko kenan. A tsarin karatu makarantar ya kasance ana farawa daga ilimin falaki na farko zuwa ilimin falaki na shida, wato from Astro 1 to 6. Insha Allah, tsakanin wannan lokutan da za a yi wannan karatun nan, insha Allah tabaraka wa ta'ala, saka fahimta menene ilimin falaki, kuma da abin da wannan ilimin ya kumsa, kuma da amfani wannan ilimin da yardan Allah. Idan ka ga kana da sha'awan shiga wannan makaranta mai albarka, za ka iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu, ko ka tura mana saƙo a kan wannan WhatsApp number da kuke ganin nan. Kuma wannan karatun zai kasance za a fara ne ranar 17 ga watan April, shekara ta 2024, wato 17th of April 2024, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya nuna mana lokacin kuma ya ba mu sa'a da nasara dan darajar Sayyidina Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ya kasance wannan shine farko shigowarka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirrin mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin, idan za a fara, ana fara shine a daren Juma'a. A daren Juma'a ake fara wannan sirrin, wato ranar Alhamis da dare kenan, shine daren Juma'a. Idan zaka fara, ka samu turare mai kamshi. Idan zaka, da zan samu ne, ka samu alkalin goma. Kuma in baka samu alkalin goma ba, ka sami wato turaren kamfe ne. Idan ka samu wannan turaren, sai ka shafa. Idan ka shafa, bayan in ka yi alwalanka mai kyau, dare dare kafin ka yi bacci, bayan sallar isha kafin ka kwanta, ake yin wannan addu'ar kullum. Idan ka yi alwala, ka shafa turare, sai ka tada nafila raka huɗu. A raka ta farko ana yin, kowace raka ana yin Fatiha kafa ɗaya, Iza ja'a nasrullahi kafa uku. Fatiha kafa ɗaya, Iza ja'a nasrullahi kafa uku. A haka za ka yi a raka na farko, haka za ka yi a raka na biyu. Idan ka zauna ka yi tahiya, ba za ka yi sallama ba, sai ka kara miki raka ta uku. Haka za ka karanta a raka ta uku ma da na huɗu.
Bayan in ka yi sallama, sai ka yi istighfari kafa 100, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad, shi ma sai a yi kafa 100, la ilaha illallah kafa 100. Sannan sai a fara yin, a yi wannan addu'ar sau uku. Sau uku kawai za a karanta shi. Shi ne wannan: Allahumma inni as'aluka ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, bali wallahu anta Allahu, Allahu, wallahu anta Allahu, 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 wallahu anta Allahu, la ilaha illallahu anta ya hayyu ya qayyum. Bari in maimaita shi. Allahumma inni as'aluka ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, bali wallahu anta Allahu, Allahu, wallahu anta Allahu, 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 wallahu anta Allahu, la ilaha illallahu anta ya hayyu ya qayyum. Haka za ka karanta su uku. Bayan haka sai ka roƙa abin da kake so game da arziki na rufa asiri. Allah Ubangiji kar arziki ya yanke maka har ƙarshen rayuwarka. Sai ka ringa yi kullum. In Allah ya so yadda, ba za ka taɓa san babu ba. Allah Ubangiji zai dinga rufa maka asiri. Insha Allah, Allah Ubangiji za mu dace a dage da wannan addu'ar din. Ba ƙaramin sirri ba ne, yana da kyau sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan namba wayan mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗinmu. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye mu ya dinga zo maku kai tsaye da muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara kuma ya karɓa dukkanin ibadunmu, dukkanin ibadun da muka yi a cikin wannan wata mai albarka. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya gafarta mana zunubanmu da baki ɗaya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma shugaban halitta Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.